Kan mai gida, wannan tallafin sai ya shiga cikin gidan shi. Duk wanda ya zo sai tiya guda ta masara, insha Allahu ya samu sauƙin 300 da yarda Allah. Ya fi ya hiddo miliyoyi ya zo ya zuba mu muna wawa. Wannan an shayi, an shayi ta wuce, muka koma da cikin yadda muke. Amma cikin hikimar Allah, shi wannan zaɓen ma har ya haɗa da gidan aljanna.
Da farko ina mai jinjina ma mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, bisa ƙoƙarin shi akan wadata jihar Katsina da abinci domin su samu sauƙi a kowace local government da yake yi. Bisa haka ne mai girma Dr. Ibrahim Sani Kaita ya yi koyi da irin wannan ɗabi'u na mai girma gwamna domin kawo ma wannan yanki namu sauƙi na abinci na kayan masarufi, inda ya kawo gero da masara da sauran kayan masarufi na abinci domin koyi da wannan ɗabi'un na mai girma gwamna na alkhairi, saboda ƙoƙarin shi da jajircewar shi akan fanni da yawa. In ka ɗauka ta ɓangaren tsaro, mai girma gwamna shine jajirtaccen gwamna wanda ya daƙile maganar matsalar tsaro a jihar Katsina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda a lokacin da ya wuce akwai wurare da wanda baka isa ka sa kafa ka baka je, amma shi ya dage ya jajirce domin kawar da wannan. Da haka muna yaba mai girma gwamna akan ƙoƙarin shi. Shi kuma mai girma Dr. Ibrahim Sani Kaita, muna mai miƙa saƙon godiya a gare shi bisa wannan abin alkhairin da ya kawo a cikin garin Kaita na sauƙaƙa ma al'umma. Tabbas wannan ya ɗauka ne daga cikin halayen mai girma gwamna, kuma ya koya ne daga ɗabi'un shi na kawo ma al'umma talakawa sauƙi da dukkan al'umma gari. Domin mai girma gwamna na sani jajirtacce ne akan dukkan wani abu da ya shafi mulki. Ba mu taɓa ganin wani gwamna ba ko kuma ɗan siyasa da ya yi irin tsari da irin mai girma gwamna ya yi a jihar Katsina. Na haka muna mai miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, jajirtaccen gwamna kuma basarake, wanda da za a naɗa shi a matsayin gwamna a jihar Katsina, wanda a ce ba za a taɓa canza shi ba, da yau nan zai zama abin farin cikin mu. Da a ce ana sarauta a gwamna a jihar Katsina, za mu yi fatan mai girma gwamna jihar Katsina ya zama sarki a Katsina, wanda duk juyi shi da gwamnan mu, saboda shi ya daƙile mu matsalar tsaro da kawo al'umma sauƙi da ayyuka masu yawa, wanda kullum gwamnatin shi ba ta da guri face ta kawo abubuwa da ci gaba a jihar Katsina. Muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina bisa ƙoƙarin shi da ya kawo, wanda har da kai bayan Sani Kaita shi ma ya ɗauko daga cikin wannan halaye nashi domin ya kyautata ma al'umma Kaita, ya kawo wannan abinci domin a karewa a sai da talakawa.
Dr. Ibrahim Sani Kaita, Sani Kaita, kaga ya kawo mu sauƙi, ya karya mu amfani duka baki ɗaya, kuma mun ji daɗi domin Allah 100%. Dan da idan kana da ₦2,500 ba za ta yi ma abinci ba. Yanzu ko in kana ₦1,500 ko da 600 za ka yi magani ka sai tiya guda ka ɗan sai ce wannan kan ₦300, kaga iyalinka za su kai kuma za ka ji daɗi, shi kuma ya samu lada. To, saƙon daga gare ni da shi na jin daɗin ne bakin gwargwadon hali. Wannan da Ibrahim Sani Kaita na ɗaya, in Allah ya yarda, ko da tsarkin mulkin Allah, in dai muna da rayuwa mu duka, da mu da makarabanmu da iyalin mu duka baki ɗaya, in dai Allah ya tsaya mu ko za mu tsaya shi da tsarkin mulkin Allah. Ko muna ta mai jin daɗi, muna fatan alheri bakin gwargwadon hali.
Kan wannan abin alkhairi da Dr. Sani Kaita ya bamu, abin da ni dai tun da ya taso rayuwa ta, akalla shekara ta 20 da kusan 5, ban taɓa ganin abu alkhairi da irin wannan wanda Ibrahim Sani Kaita ya yi na jin daɗi da na farin ciki. Har ya kai yanzu abinci ga shi ya wadata a ƙaramar hukumar Kaita, mun samu wadata da sauransu. Sannan kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da gwada mu wannan rana mai ɗumbin tarihi gare mu. Irin wannan abun alkhairi da muka riska, mun samu abinci ya wadata a ƙaramar hukumar Kaita akan farashi mai sauƙi da rahusa. Kuma da muna sayan masara har ₦2,000 da wani abu, yanzu kuma gashi ta kawo mu ₦1,300. Abinci ya sauka sosai yadda ba a tunani. Kuma wannan mukami da yake nema na Kaita da Jibiya, muna mashi fatan alkhairi.